Kan muhimmancin a taimakawa mabukata a wannan halin da muke ciki da ƙasarmu take ciki. A kalmar taimako da taimakon mabukaci abu ne mai matakai da yawa. Amma ina ganin kowane mutum, yawanci an ambaci kalmar taimakawa sai mutane su ɗauka sai yana da kuɗi ko abinci ya ɗauka ya bayar. Ina ganin a wannan zamanin taimako da ilimi, wato ta hanyar da kai amfani da iliminka da ƙwaƙwalwanka da basiranka ta hanyar da za ka isar da amfani, za ka isar da tuwo a kwanan wani, yana da matuƙar muhimmanci shi ma. Na taɓa ba da misali wani lokaci a bana san ba a nan bane, a karatunmu na Qafilatul Mahabba, na wasu matasa a Kano tun a baya, yanayi bai kai wannan ba, da suke amfani da motocinsu suna bi restaurants, suna daidaitawa da masu restaurants, suna siyan irin disposable packs ɗin nan, suna ba masu restaurants ɗin don su riƙa masu packaging abinci ragowa da suke da shi, suna ajewa, su kuma suna zuwa suna karɓa, suna bin wurin da suka san da mabukata, mabukata na taruwa, suna zuwa suna raba masu. Wannan kaga wato ibda, wani aiki da tunani ne mai muhimmanci. Su ma sun amfani da lafiyansu da ƙarfinsu. In kana da mota, kayi da motar ka; in baka da mota, kayi da kekenka; in baka da keke, ka taka da ƙasa da ƙafa. Baka tsaya akan cewa okay, ni ban da halin dafa abinci in raba, ko ban da halin sayan ɗanyen abinci na bayar, shikenan ni bana cikin wanda zan iya taimakawa don sauƙaƙa wa al'umma wahalan halin da suke ciki ba. Wallahi irinmu da Allah ya sa muka ɗan rayu a wasu ƙasashe, muka ga wasu nau'o'in talauci, muna gane cewa har yanzu talaucin da ke ƙasanmu na ƙwaƙwalwa ya fi yawa akan talaucin aljihu. Har yanzu al'ummanmu tana buƙatan sanin ƙila wasu dabaru da za su iya rayuwa, wanda kuma wasu da yawa suna da irin wannan dabarun, suna da irin wannan ilimin, suna da hanyoyi da za su nuna wa mutane yadda za su bi su iya ɗan samun abin da za su toshe bakin salati. To don Allah kada mu taƙaita taimakonmu kaɗai, ko mu taƙaita fahimtarmu da taimako kaɗai akan ɗaukan abu daga hannunmu mu kai shi zuwa ga mabuƙaci. Akwai hanyoyi daban-daban ban da wannan. Lallai halin da al'umma take ciki yanzu yanayi ne wanda dole mu aiki da ƙwaƙwalenmu, mu ƙirƙiri hanyoyi mabambanta da za mu iya isar da taimako zuwa gare su, da za mu iya isar da taimako zuwa ga wanda yake buƙatan taimako. Kuma mafi girman taimako shine ka fitar da shi daga wannan rayuwar ta jira wani ya miƙo ya bashi sannan ya ci. Duk abin da za ka iya, abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka na baiwa da ilimi da basira, ka yi ƙoƙari ka ga ya za ka iya taimakon mutum ya fita daga cikin wannan rayuwa. Ba dole kawai ba da jari shine kaɗai hanyar da za ka iya wa mutum ya fita daga a halin ƙunci da ƙaƙanikayi ba. Yawanci wannan bayanin nakan so yin shi, amma kuma abin da yasa nake taka tsantsan nima cikin yi shine matuƙan yawan al'umman da suke cikin halin da ake ciki. So idan kana magana sai ya zama mutane suna zaton cewa kamar maganin matsalansu gaba ɗaya yana hannunka, sai ka zama kai ka zama mahmud. To kuma abin da zaka iya, wanda zaka iya yi ma cikin masu fuskantar ka da buƙata, ƙila bai fi 1 cikin 10 ba. To kuma mai da taran nan abu ne mai wahala ga zuciya. To amma lallai muna buƙatar mu haɗu a matsayinmu na al'umma, mu ƙara ƙoƙari, mu ƙara ƙoƙari, mu ƙara ƙirƙiran hanyoyi da za mu haffafa wa junanmu Wannan hidda ɗin. Mutanen Borno har zuwa Sudan suna da wata al'ada, na taɓa faɗi a nan wajen, wanda tana bani sha'awa, ta yi kama da al'adan Ash'ariyun ɗin. Na gani ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Mutane na cin abinci, mutum zai zo wucewa kawai ya ɗibi ruwa ya wanke hannu. Ga dai mutanen Borno a zaune. Mutum ya ɗibi ruwa ya wanke hannu, ya saka hannu a cikin tire shi ma. A ci da shi. Ba a san shi ba, ba a san ina ya fito ba, ba wanda zai ce a'a ba da kai muka shirya ba. To shi kuma irin wannan fito da abinci a ci tare ɗin nan albarka ne da shi na ban mamaki. Ko yaya ɗan adam zai sami, ban san dai yanzu abubuwa da suka ƙara wahala. Har gobe. To wannan abin gaskiya gaskiya al'umma muna buƙatan shi. A gwargwado wanda Allah subhanahu wataala ya sa suna rayuwa a wurin da akwai mabukata, mu yawaita wannan al'ada na fitar da ɗan abin da muke da shi, mu yi musharaka tare da waɗanda kila ba su da shi, kila ɗan loma biyu ukun da za su yi a nan, sai kuma gobe irin wannan lokacin. Kuma alkawari ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah subhanahu wa ta'ala, in ka ji an ce Allah ya sa mala'iku su addu'a, to bai sa su addu'a ba sai da ya zartar zai yi abin, ba irin addu'a mutum ba ne. To Allah ya riga ya rubuta matukan mutum zai riƙa yin wannan, Allah ba zai hana shi ba. Allah ba zai hana shi ba. Don haka don Allah wannan ɗaya daga ciki ne, hanyoyin suna da yawa. Don Allah mu ƙirƙiri duk hanyoyin da muka san za mu iya, kowa gwargwadon ikonsa, na haffafa hiddan halin da ake ciki ga al'umma. Zamani ya wuce yanzu da za mu wato ci gaba da rayuwa kamar ba abin da ke faruwa.